Sa yanayi in yi yanayi, jama'a, ake son a samar da sassauci ga ainihin al'umma. Kun ga a musulunci a irin wannan lokacin, idan aka kama ɓarawo sai a dubi me ya sata. Sai ga injin niƙa ya je ya sato gari tiya 2 an niƙa. Sai aka bincika mata da 'ya'ya bakwai. Eh? A musulunci fa muke magana. To ba za a dakai ba. Sai hakimi ko dagaci ko sarki sai a kira da mai masarar da mai fatar. Shi wannan a biya shi masarar shi. Shi kuma wannan ma bata ishe shi ba a ƙara mishi. Wannan ita ce fatawan Malikiya, tana nan a cikin Muwaɗɗa. E, zamani in yunwa da kunci ya yawa sai a ɗauke hukuncin sata na yanke hannu. Sai a bincika a ga me ya kai shi sata. Yunwa ce ta kai shi sata, eh. To sai a ce a ƙara mai. Madadin a da kai sai a ce a ƙara mai abin da ya sata ma ya ci a bisa halacci. Wannan shine adalcin musulunci. Yanzu akwai mutanen da da ana cewa wasu mutane ba sa iya cin 3 square meals, abinci so uku. Wannan tuni an daɗe, an daɗe da wannan tsohon tarihi ne, tun zamanin Shagari ne an daina cin uku. Dama biyu ne ake ci ɗaya, to yanzu akwai waɗanda ɗayan ma ba sa iya ci. Ɗayan ma baya iya ciwa. Garin rogo wannan wasu ba sa iya jiƙawa. Ana cikin wani irin hali. In kai kana cikin rufin asiri to fasar rabbaka al'afiya, ka nemi Allah ya ƙara maka rufin asiri. Amma ina gaya ma a daren nan akwai waɗanda ba za su ci abinci ba, kawai za su kwanta ne. To yanzu irin waɗannan mutanen da asuba in ya fito sallah asuba, tsakani da Allah, idan liman ya jawo suratul A'raf me yasa ba zai gudu ba? Sai ka ce mishi dan bid'a. Suratul A'raf aya 206 sai iya ba. Ya kwana dama akan gadama yana tsima balle ya tsaya. Yasa limamai kuma sai kun yi naku binciken ku, ku shiga cikin fiqh ku yi gyara game da abubuwa. Kana tsawaitawa da sai ka tuna to yanzu fa an shiga wani irin hali. Ka tsawaita wani kam zai zauna, in ba haka ba to sai ku samu first aid box a masallacin ku, dan akwatin fingo da panadol. In wani ya faɗi ya suma a barbaɗa mishi da kuma garin kwaki. Yawwa. Na fata an gane. Allah ya kiyaye.